إن الحمد 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Mutuwan Najeriya. Muna tafsiri a cikin sura ta 52, Suratul Tur, kuma ina kyautata tsammanin mun tsaya kan aya ta 16. Za mu tashi daga aya ta 17. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya fahimtar da mu daidai, ya dora mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم. فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal muttaqin, lallai masu takawa waɗanda suke tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, yi na yi bari na bari, fi jannatin, suna cikin aljannoni, wa na'im, suna cikin ni'ima. Fakihina bima atahum rabbuhum, fakihina, suna ni'imtuwa, suna watayawa, suna morewa, bima atahum rabbuhum, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su na dangin ni'imomin gidan aljanna. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, sannan ubangijinsu ya kare su, ya tsare su azabal jahim, daga azabar wutar jahim. Allah ya ce:
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Za a riƙa ce da su: kulu, ku ci, washrabu, kuma ku sha, ku ci daga dangin kayayyakin ciye-ciye irin wanda aka tanadar wa 'yan aljanna, washrabu, sannan ku sha daga dangin kayayyakin shaye-shaye da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa 'yan aljanna. Hani'an, ku ci ku sha cikin farin ciki da jin daɗi da annashawa, bima kuntum ta'malun, a sakamakon abin da kuka kasance kuna yi na kyawawan ayyuka na tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a nan gidan duniya. Allah ya ce:
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Muttaki'ina, zaka ga 'yan aljanna ɗin nan suna kishingide. Muttaki'in hal ne, halata kaunihim fi jannatin na'im muttaki'in. 'Yan aljanna duk abin da aka lissafo na wannan jin daɗi da suke yi, suna yin wannan jin daɗin ne daga cikinsa, wato daga cikin jin daɗin da suke, zaka gan su muttaki'in, a halin kasancewarsu suna kishingide, ala sururin, akan waɗansu irin karagogi, akan waɗansu irin gadaje, masfufatin, wanda aka jera su, aka sa su a cikin sahu, aka yi sahu sahu da su. Wato a ‘yan aljanna yayin da suke shaƙatawa, kamar yadda ka san mutane irin a bakin beach, za ka gan su a jere, wato akan waɗansu gadaje na jin daɗi da watayawa, za ka gan su a jere. To haka su ma 'yan aljanna za ka gan su muttaki'ina, suna kishingide, ala sururin, a bisa gadaje, masfufatin, waɗanda aka jera su a cikin sahu. Wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Allah madaukakin sarki ya ce kuma su 'yan aljanna ɗin nan mun kulla aure tsakanin su bi hurin 'ain, Da hurun in, wato matan gidan aljanna kenan, waɗanda suke da idanuwa dara-dara, shine hurun in. Allah ya ce.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi iman, sannan kuma zurriyarsu suka bi su a bisa wannan turbar, a bisa wannan tafarkin na imani, alhaqna bihim zurriyatahum, to za mu riskar da zurriyar tasu da su, za mu riskar da zurriyarsu da su. Wato mutum ya mutu akan hanyar imani, ‘ya'yansa sun bi shi akan wannan hanyar ta imani, amma sai ya zanto su iyalin nasa, wato matsayinsu bai kai a kai su inda yake ba. Shi yana wato benaye na can sama, su kuma suna benayen ƙasa, tunda ita aljanna daraja ne, hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malu. To sai ya zama su suna daraja ta ƙasa, shi yana daraja ta sama. To shi mutum yana samun natsuwa idan yana kusa da iyalinsa, ya ga iyalansa kusa da shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ɗaukaka matsayin zurriyar tasa, a ƙara musu matsayi don su je inda yake, ya zama suna tare da shi, suna kusa da shi. Shine wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi iman, zurriyarsu suka bi su bi imanin, da imani, alhaqna bihim zurriyatahum wa alhaqna zurriyatahum, za mu riskar da zurriyata su bihim da su, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba tare da mun tauye wani abu na daga aikin su ba su iyayen. Wato shi uban ba wai shine za a yi kasa da shi ba, a yana nan a inda yake. Su zurriyar tasa ne za a kara musu daraja don su cin masa, su je su same shi. Shine wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba mu tauye wani abu na daga aikin su ba su iyayen. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum dangane da abin da ya aikata rahin, a ɗamfare yake. Kowane mutum ana kama shi ne, kowane mutum ana tsare shi ne, ana masa hisabi bima kasaba, da abin da ya aikata na aiki. Wato shi mutum sakamakonsa ya danganta ne da abin da ya aikata. Ya aikata alheri, ya aikata mai kyau, wannan shine sakamakonsa. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Saboda haka kowa aikinsa shi yake determining makomarsa da inda zai fuskanta. Shine kullum ra'in bima kasaba rahin. Wato kowane mutum yana makale ne ko yana ɗamfare da abin da ya aikata. Allah ya ce.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Wa amdadnahum, kuma su ɗan aljanna ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun yi musu daɗin, wa amdadnahum, muna yi musu daɗi, bi fakihatin, da ‘ya'yan itace, wa lahmin, da kuma wato nama, kamar da Allah ya ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun, wato muna musu daɗi yadda suke so, bi fakihatin, da 'ya'yan itatuwa, wa lahmin, da kuma naman tsuntsaye, mimma yashtahuna, irin wadda suke sha'awa. Duk yadda suke so haka za a ba su, duk yadda suke buƙata haka za a ba su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una, shi ma wannan fi'ilin fi mahalli nasbil hal, wato jumla ce fi'iliya fi mahalli nasbil hal. A halin kasancewar su yatanaza'una, suna miƙa wa juna ka'san, waɗansu kofuna wanda suke cike da giya, giyar da la lagwun fiha, babu maye a cikinta, wala ta'sim, kuma babu maganganu na saƙo idan an sha ta. Shine yatanaza'un, wato suna mimmiƙa wa juna ka'san, waɗansu irin kofuna, wannan ya miƙa ma wannan, wannan ya miƙa, ma'ana ga nan kofunan suna yi wa juna hidima kenan. Wannan ya ɗauka yana bin kansu, kamar dai yadda kaga masu rafahiya suna yi a nan gidan duniya, wato masu watayawa da kuma sararawa da jin daɗi. To haka su ma 'yan aljanna za ka ga wannan ya mika ma wannan, an kawo kofunan a tsakiya, wani ya yi hidima, an zuzzubo, an kawo an ajiye a tsakiya, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, an zo an yi wani haɗawa da juna, ko ba to shine yatanaza'una biha ka'san kenan. Alka'asu kuma shine kofi wanda yake akwai abu a cikinsa, wato musamman kuma kofi wanda aka zuba giya a cikinsa. Larabawa sukan kiran kofi ka'as idan an zuba wani abu a ciki. Idan empty ne sai su ce mai kub, wato sai a kira shi da kub, amma in akwai abu a ciki sai a kira shi da ka'as. Yatanaza'una biha ka'sa, wato suna rarraba wa juna ka'asan, giya, kofi wanda yake da giya a cikinsa, suna yi wa juna hidima, giyar da in an sha ta la lagwun fiha, Allah ta'ala ya ce babu maye a cikinta, wala ta'zim, kuma babu maganganu na sabo. Wanda wannan ladin a asali nafiya ce, la ce nafiya lil jinsi fa uhmilat, kamar yadda aka sani bisa ka'ida ta nahawu, la nafiya lil jinsi idan iza takarrarat jaza i'maluha wa ihmaluha. La nafiya lil jinsi in ta maimaitu ya halatta a yi i'malinta, kamar yadda ake yi galibi a cikin la haula wala quwwata. Ya halatta kuma a yi ihmalinta kamar yadda aka yi a nan, la lagwun fiha wala ta'sim. Kaga la muhmala ce, bata yi aiki ba kenan. Shi yasa ma duk inda aka yi aka maimaita ta, kamar a cikin la haula wala quwwa, take da fuskokin li'irabi guda biyar, kamar yadda Ibn Malik ya kawo cikin Alfiya. Saboda haka a nan mata maimaitu sai aka zaɓi fuskar ihmal, la lagwun fiha wala ta'sim, wato giya ce wacce babu wargi cikinta in an sha, ba maye, wala ta'sim, kuma ba maganganu na tambele irin wanda 'yan giya suke yi a nan gidan duniya. Allah ya ce:
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Sannan ɗoriya kuma akan haka, daga cikin ni'imar da suke sha, Allah ya ce wa yatufu alaihim gilmanun lahum. Gilmanun lahum, akwai waɗansu yaransu su ‘yan aljanna ɗin. Ba a ce gilmanun ba, aka ce gilmanun lahum. Gilmanun jam'u gulam, yara ne waɗanda suke lahum, an tanade su domin su ‘yan aljanna, don ba su ne suka aife su ba, an tanade su ne don a ɗebe musu kewa. To waɗannan yaran ya tubu alaihim, suna kai komo, suna zagawa a tsakankaninsu, suna musu hidima, suna ɗebe musu kewa. Su waɗannan yaran Allah ta'ala ya ce ka annahu lu'lu'un maknun, saboda kyansu da haskensu kai ka ce lu'lu'u ne maknun wanda yake cikin kwansansa. Ka san shi lu'lu'u in yana cikin gidansa, yana cikin kwansansa, ya fi me? Ya fi kyalli, ya fi burgewa, ya fi ɗaukar hankali. To haka waɗannan yaran suke wajen ƙyalli da kuma wato burgewa, tun da dama an tanade su ne don su ɗebe musu kewa. Kuma su waɗannan yaran Allah ya kira su da gilmanun mukalladun, su ba za su girma ba, domin yaro yana irin waɗannan matakan shekarun to ya fi ɗeba kewa, wadda shi bai riga ya zama mai wayo yadda ya hankalci komai ba, to kaga ba zai yi daɗin sha'ani ba.
Sai abin da in za ka yi, tun da yanzu yana hankaltar komai, dole sai ka yi takatsantsan. To su ba su kai wannan matakin wayan ba, yadda wato suna ɗebe wa babba kewa irin tattaunawar da zai yi da su da irin hirar da zai yi da su. To su na aljanna su mukhalladuna ne, ba za su girma ba, suna nan a yadda suke. Dama kawai an tattale su ne domin a ɗebe musu ‘yan aljannar kewa su sha ni'ima da gaske. Shi ne wa yatufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Allah ya ce.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
To kun san yana cikin abin da yake faranta wa ɗan adam, ɗan adam yake ni'imtuwa da shi, tattauna ƙalubalen da aka tsallake. An tsallake ƙalubale, bayan an kai labari kuma a zo a zauna ana tattauna wannan ƙalubalen da matsalolin da aka fuskanta. Kun san wannan yana ɗeba kewa, yana cikin abin da ke daɗaɗawa. To a cikin aljanna akwai hira, hirar wannan rayuwar ta duniya da aka yi. To wannan yana cikin abin da 'yan aljanna ke ni'imtuwa da shi. Na wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Su 'yan aljanna sashen su zaka ga yana fuskantar sashi, suna tattaunawa da juna, suna tambayar juna labaran gidan duniya da wahalhalun da aka sha da ƙalubalen da aka fuskanta a nan gidan duniya. To wannan rayuwar da aka yi ta duniya, haɗuwa da ake yi, a yi tafsiri, a ja haɗu a wajen tahajjud, an gane, a haɗu a tafi da awa ƙauye, wannan faɗi tashin. To a gidan aljanna fa za a zo a zauna kuma ana tattauna shi, ana hirarsa. Shi ne wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Qalu, sai ka ji suna cewa inna kunna qablu, lalle mun kasance min qablu, da can a gidan duniya, fi ahlina, a cikin iyalinmu, mushfiqina, muna cike da tsoro, muna cikin tsoro da firgici. Yanzu ba haka ba ne? To wannan firgicin ma kadai aka ga ba zai bar mu mu wataya a duniya ba, tunda baka san makomarka ba, ko kana tunani yaya makomarka za ta kasance. Wannan tsoron ai ba zai barka kai yadda kake so a duniya ba. Ka san yaya ina za yaya lamarin ka zai kasance ba. Shine inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, muna cikin wannan taraddadin da tsoron yaya za ta koma za ta kasance. Itlaqil juz'i ma iradatil kulli. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. An ce harshen wuta ana nufin wutar gaba ɗayanta. To kaga kenan da a nan gidan duniya ana cikin ƙalubale, dan ba tabbas za a samu aljanna ko ba za a samu ba. To yanzu kuma an wuce wannan kalubalen, an tsinci kai a gidan aljanna. To kaga za a riƙa tattauna irin fargabar da aka zauna cikinta a gidan duniya da kalubalen da ake ciki, babu tabbas, ba a san yaya makoma za ta zama ba. To wannan hirar da wannan tattaunawar da 'yan aljanna za su na yi a junansu yana cikin abin da ke ɗebe musu kewa. Kamar yadda ka sani, ko a nan duniya in kuka zauna a matsayin ku na ɗalibai da kuka yi karatu a sakandare tare, ko kuka zauna a jami'a tare, ko ba haka ba, ko kuka je kuka yi course na gidan soja tare, ko aka yi faɗi tashi, ko kuka yi camp na NYSC tare, duk wani abu wanda yake na ƙalubale, bayan abin ya wuce kuka zo kuka zauna, ai wannan hira tana da daɗi. Da wasu istilaha da wane ne da shegantaka da shedancin ɗalibai duka ne aka zo ana tattaunawa, sai kaga wannan yana da sunayen da kuka sassa wa malamai, malam wani da wani, ko ba haka ba? Tunda wuri ne da zai haɗa ka da mutane masu ɗabi'u mabambanta kala-kala. Don haka wani kai ɗaya ma kana zaune in ka tuno shi sai ka ji kana murmushi. To irin wannan duniya fa gaba ɗayan ta gidan jarrabawa ce. To a nan a rayuwar duniya fa wani abu ne a shekara 4 aka yi shi, wani a shekara 5 ko 6 aka yi shi ya wuce, amma kuma har ku mutu ba za ku daina zikirayat ba. Kullum ka haɗu da wani abokinka wanda kuka yi jami'a ko kuka yi sakandare tare, sai kun tattauna abubuwa da yawa. Ina wani ne, ya kaza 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 ne. Wani ku tambaya cikin malamai, wani cikin ƴan uwanku ɗalibai haka. To ina ga kuma rayuwar duniyar gaba ɗayanta. Kaga ai yan aljanna wato za su ni'imtu da wannan ƙwarai da gaske. Za a yi ta tattaunawa kala kala da rigingimun masallaci da yan kwamiti da ke da ke da ake, ko ba ka?
Da rashin jituwa da wane ne, ko ba haka ba? Da duk abubuwan da suka faru, ƙungiya A da ƙungiya B, ko ba haka ba? Da yadda aka yi ta ɗumumuwa, ana ɗumin ƙirji, a hau bari a mai da raddi, ko ba haka ba? Za mu je mu daga-daga da su, su ma waɗancan za mu yi daga-daga, duk za a gama kuma je a haɗe a aljanna. A ce, ai ina raddin nan da wani yi ba wani kaza kaza kaza, ya kaza nan da aka yi. Saboda ma haka ɗabi'ar duniya take. Babban abin da ake so mutum ya tsarkake niyya. Shi wannan fa lahira yake nema, shi ma wannan lahira yake nema. To amma kuma sai wani abu ya shiga na saɓani, kaga wannan ya zo yana ji da ɗumin ƙirji, wancan ma haka. Kowa yana jin cewa matsayarsa ko ra'ayin da yake kai shi ne daidai. A zo wani lokacin a yi cacar baki, a tada jijiyoyin wuya, wani lokaci a ba wa hamata iska, a yi abin da za a yi. To kaga waɗannan ai zikirayat ne za su zama a gidan aljanna, za a yi ta tattauna abubuwa kala kala. To shine famanna Allahu alaina wa kana azabas samum. Allah ya ce.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Inna kunna, lallai mu mun kasance, min qablu, kafin mu zo nan gidan aljanna, a can duniya kenan, mun kasance na du'uhu, muna roƙon Allah ya ji kanmu ya mana rahama. Ba shine abin da ake ta yi a cikin sujjada ba? To ai ta yi, za a dace insha Allah. Ta addu'a: Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin. Ai ta roƙon Allah shine min qabl, inna kunna min qablu nad'uhu. Mun kasance da can a gidan duniya muna roƙon Allah ya mana tawfiki ya kawo mu nan inda muke, gidan aljanna kenan. Innahu huwal barru, lalle shi Allah shine albarru kuma shine arrahim. Haka albarru yana cikin asma'ullahi husna. Kar ka yi wasa wajen yin addu'a da sunan Allah albarru. Ka san ma'anar albarru? Mai ihsani ga bayinsa, wanda ya kyautata wa bayinsa, ya musu duk abin da ya kamata, shine ma'anar albarru. Allah ya kyautata mana, ya mana komai a wannan gidan na duniya, domin yana cikin kyautatawar da ya mana don mu ji sauƙin rayuwa a wannan gidan na duniya. Abubuwan da suke su ne asasiyat, su ne gimshiƙin rayuwa, sai Allah ya mayar da su araha, sai Allah ya sauƙaƙe mana su, wanda inda ba don kyautatawar Allah gare mu ba, da ya danƙa su a hannun wasu, sai ka nemi wani ya maka sannan ka same su, a ce a wurin gwamnati za a jira su, to da mun shiga uku, da rayuwar ba za ta yi ba. Amma saboda kyautatawar Allah gare mu, waɗannan abubuwan wanda su ne gimshiƙi a cikin wannan rayuwar wajen yiwuwarta da samun sauƙinta, sai ya mai da su free, free of charge. Daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki, in ka koma Suratul Waqi'a, duk ya lissafa su, duk ya lissafo su. To waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya ta lissafo su tun daga afara'aytum ma tumnun, a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun, nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, wa laqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tazakkarun. Yanzu harkar haihuwa, harkar mani, wanda shine sinadarin haihuwa, ɗauki cewa saya za ka yi, kaga ai yan kaɗan ne za su na haihuwa. Ko a ce gwamnati ne za ta na providing, kaga mun shiga uku, musamman gwamnatin Najeriya kan daina haihuwar za, ko ba haka ba ne? To sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato afara'aytum ma tahrusun, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. To wannan ma law nasha'u laja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahuna inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Harkar noma, harkar tsiro, a ce a hannun gwamnatoci yake, kaga wanda yake Najeriya ya shiga kusa. To haka kuma wato afara'aytumul ma'a allazi tashrabu, ruwa Ruwa wanda waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. To wannan ruwan, a fara'aytumul ma'a allazi tashrabun, a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun, law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Ka kaddara wannan ruwan ba a hannun Allah yake ba. A ce gwamnatoci su yanzu ba ga wanda gwamnatoci suke providing ba, kaga wahalar da ake sha ba, ruwan da yake da water board aka dogara. Yanzu waɗanda borehole borehole ɗinsu suka lalace cikin azumin nan, tun wasu tun kafin azumi ba, har yanzu ba labarinsu. Tun kafin azumi ba haka suka ƙare azumin nan a cikin bala'i da masifa. Saboda me? Saboda na gwamnati ne, komai ya lalace. To ka kaddara a ce ruwan duk da za a yi amfani da shi ko a sha, Allah bai hore shi ya sauƙaƙe shi ba, yaya kake tsammani? Kaga rayuwar da ba za ta yi ba. A fara'aitumun naran lati turun, a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Ka ji abin da Allah ya kira wuta, wutan nan wanda ita ce gimshikin rayuwa ta duniya, gimshikin jin daɗi. Shi yasa Allah ya kira ta da mata, kayan jin daɗi. In ka ga ka sha farfesu, ita ne. Ka ci balangu, ita ne. Ka ci tsire, ita ne. Ka sha dage-dage, ita ne. Ka ci shinkafa, ita ne. An maka tuwo mai rai da lafiya, ita ne. To ka kaddara wutan nan a ce wasu ne za su yi provide. Yanzu wanda na lantarki da yake hannun gwamnati, baka ga wahalar da ake sha ba. Ina jin kun fahimta. To waɗannan abubuwa wanda su ne sinadarin jin daɗi a gidan duniya da sauƙin rayuwa, gimshiki ne a cikin rayuwa, saboda Allah albarru ne, sai hore mana su, sai sauƙaƙe mana su. Shine innahu huwal barru arrahim, shi ne sarki wanda yake mai jin kan bayinsa. Saboda haka wannan yana cikin ihsanin da Allah madaukakin sarki ya mana, wanda inda ba dan haka ba da wannan duniyar sai mun rasa ina za mu shiga, sai ka kwammace. Saboda haka wannan yana cikin kyautatawar Allah gare mu, muna roƙon Allah daɗi cikin falala tasa. Allah ya ce:
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah ya ce fazakir, ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da gargaɗi, ka ci gaba da kiran mutane. Fama anta bi ni'mati rabbika, da dai kai baka zanto wato bi majnun, mahaukaci ba, bi ni'mati rabbika, a sanadin ni'imar da Allah ya maka ta annabta. Abinda suke jifanka da shi, kai barwancacce ne daga wannan. Shine fazakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Am yaquluna, bari dai su kafirai da a wadda suke yi cewa suke sha'irun, ai mawaƙi ne. Wannan abin da yake karantawa zance ne irin na mawaka, mawaƙi ne. Na tarabbasu bihi raibal manun, muna nan muna masa dakon fitinar zamani, fitinar zamani irin wanda 'yan hamayya ko makiya suke yi wa wadda suke hamayya ko suke adawa da shi. Ka ƙyale shi, muna nan ai aka ga yadda al'amura za su zame, za su dagule masa. Irin tarko ko kuma zaman dako da makiya suke yi ma wanda suke son su ga ƙarshensa, shine sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun. Allah ya ce kul, ka ce da su, tarabbasu, ku ta zaman jira, ta zaman jira, fa inni ma'akum minal mutarabbisi, ni ma ina cikin masu jiran tare da ku. Yi dako, mu ma mu yi dako, za a ga wanda zai ga ƙarshen wani, kuma annabi shi ya ga ƙarshen su. Zaka ba su iya ganin ƙarshensa ba, dan ba a ganin ƙarshen masu gaskiya, ba a ganin ƙarshen waɗanda suka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, ba a ganin ƙarshen waɗanda suka tsaya suka jajirce akan harkar Allah. Saboda haka ya ce ku ta zaman jiran, mu ma muna nan muna zaman jiran tare da ku. Don haka mu da ku za a ga wanda zai ga ƙarshen mu. Kuma a ƙarshe dai su ne aka ga ƙarshen su, Su ne suka kunyata a ƙarshen al'amari. Allah ya ce:
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Am ta'muruhum ahlamuhum bihaza. Allah madaukakin sarki ya ce am ɗin nan ma'anarta bal, bari dai, ta'muruhum ahlamuhum bihaza, tunaninsu ne yake musu shifta, bihaza, da wannan abin da suke yi na jifan kada maganganu, wani lokaci su ce kahinu, wani lokacin su ce sahiru, wani lokacin su ce majnun. Shine am ta'muruhum ahlamuhum bihaza. Duk wannan abin da suke yi na izgilanci, tunaninsu shine yake umartar su da haka, zuciyarsu ko kwakwalwarsu ita ce take saƙa musu haka. Bal hum qaumun tagu, bari dai su ɗin nan mutane ne masu shishigi da wuce iyaka. Allah ya ce:
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Am yaquluna taqawwala, am bi ma'ana bal, bari dai, yaquluna suna cewa taqawwalahu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya kirkiri wannan alqur'ani. Taqawwalahu wato daga qala yaqulu ne aka ciri, daga alqawlu ne aka ciri taqawwalahu. At-taqawwul ala wazni takalluf shine wato abin da aka kakare shi ko aka kirkire shi. Am yaqulu da bari dai suna cewa taqawwalahu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya kakalo ya kirkiri wannan alqur'ani. Allah ya ce bal, bari dai, la yu'minu da su dai kawai su ce ba za su yi imani ba. Shi yasa suke fakewa da irin waɗannan maganganun saboda ba su san su ba da gaskiya. Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Falyatu bi hadisin mislihi, su zo da zance in kanu sadiqin, in sun kasance da gaske suke yi. Wannan ƙalubale ne tunda wannan sura ce Makkiya. Wannan yana cikin maratibut tahaddi na farko, wato matakin kalubalanta na farko. Da farko an ce su kawo kwatankwacin alqur'ani, falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Har daga baya aka rage musu, aka sassauta, aka ce fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, su kawo surori guda 10, suka kasa. Wannan a Maka fa aka yi ta musu wannan kalubalen. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ma, har ya bar Makka ba su amsa kalubalen ba. Har ya bar Makka yin hijira sun kasa su amsa wannan kalubalen. Bayan ya koma Madina aka yi musu ƙalubale na ƙarshe: in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Saboda haka ba su iya amsawa ba. Shine Allah ta'ala ya ce bal ya'tu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, su kawo zance wanda zai yi kwatankwacin alqur'ani sun kasance da gaske suke yi, tunda sun ce kirkira ya to su ma su kirkira. Ba su iya kuma kirkirowar ba. Tun a wancan lokacin ma da larabci yake larabci, da ake da arbabul fasaha waɗanda suka cika da fasaha, ba yanzu da larabawan suka rikide suka koma gwarawa ba, ba su jin larabci. Sai ka ga a gari irin Makka ka yi yawo har ka gaji, baka samu majalisa ɗaya da ake hira da larabci fusha wanda yake rubuce a cikin alkur'ani da sunna, baka samu majalisa ɗaya ba. Duk sun koma da jiya suke, irin su sauran ƙasashen larabawan duk, Bahrain ne ko su Kuwait kan wayannan dama su ba magana, irin su Dubai wa'annan su riga sun rikide, ba magana su. Saboda haka in ka zo kana magana da fusaha, sai su ka ga balarabe ya yi wani galaulau yana kallon ka, bai san me kake faɗa ba, saboda an raba su da yaren da jiya suke. In ka zo kana larabci na fasaha, to ba su gane me kake cewa.
Kaɗan ne ƙwarai da gaske a cikinsu suke iya, wasu ma haushinka suke ji, amma sai kaga suna cewa kai Qur'ani kake karantawa ne, idan kana musu magana da fiyo Larabci fusaha, saboda yadda wato aka yi nasara a kansu, aka raba su da yaransu, sai malamai da ɗaliban ilimi da wanda suke da alaƙa da ilimi su ne kawai suke fahimtar Larabci. Shi yasa yanzu galibi ƙasashen Larabawa gara ma ka tsaya ka koyi Turanci na buga-buga, sai ka fi samun yadda kake so akan a cewa Larabci ne ka je kake yi. In dai Larabcin fusaha ne, dan wanda galibin kai ma bai san me kake faɗa ba, sai ya ɗauke kai, dan ba yadda za a yi kuyi magana da shi. Ina tuna na je wata anguwa mai nisa a Makka, na je anguwar babban malamin nan Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Qarni. Na ce lalle sai na haɗu da shi, faɗa can na faɗa nan, na ta tambaye tambaye tun a cikin harami nake tambaya, har aka haɗa inda aka mun kwatancen da na hau taxi, kuma amma zan yi drop ne guda biyu. To ga inda zan yi drop ɗin farko, ga inda zan ce a sauke ni, daga nan kuma hau wani drop ɗin. Anguwa ce mai nisa ƙwarai, suna wani estate wanda yake tafiya ce wanda za ka iya cewa ta kai kamar daga nan kamar a ce zuwa Ganjarma ko zuwa Damaturu misali, tafiya ce mai nisan gaske. To saboda haka haka dai na ta bin wannan, an kwatance da wani gidan mai cewa in dai na je wannan gidan man, to gidan a masallacinsa yana bayan gidan man inda suke kansu salawa. Kuma har Allah ya kai mu wannan wajen, to muka haɗu da ladanin masallacin. Ina zuwa ma da ya ganda muka gaisa, sai yake ce mun kawai shak kake nema ko? Na ce masa ƙwarai kuwa. To shi ke ya ce ai in dai suka ga baƙo a nan, to sun san abin da ya kawo shi kawai wajen malam ya zo. Sai ya gaya mun, ya ce na yi haƙuri na zauna, zai haɗa ni da shek. Saboda haka dai har muka haɗu da shi malam ɗin. To shi ne yake gaya wa malam ɗin, yake cewa ka ga yadda Allah yake al'amarinsa, wannan gashi ba da alaƙa da Larabci, ya taso daga wata duniya, amma kuma ya fi ni iya Larabci, yake gaya wa malam. Saboda su da jiya suke. Ya ce ba shi galibi sai dai ya mun magana ya sirka da darijiya da menene ya bubbuga, sai na gane abin da yake nufi. Ni dai na faɗa yana shi yana ganewa, shi yana fahimtar kusa, amma ni in ya faɗa da yake ya haɗa da darijiya, ni ko ba fahimtar darijiyar nake ba, to ina shan wahala wajen tattaunawa da shi. To shi ne da muka je wajen malami yake cewa, ya ce gashi ni yanzu na fi shi fahimtar Larabci. To shi kuma dama malam muna ma sha'awar mu je mu gan shi, mu ziyarce shi, saboda fasahar tasa. Su ne arbabul fasaha, domin shi ko a zamanin jahiliyyar yanzu sai an tsara masa, tunda a wannan dai zamanin ba a san wani da ya yi furuci da harshen Larabci wanda ya kai shi ba, iya gwaninta da gogewa da iyawa. Wannan kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Shi yasa ma su da kansu ja'iza da ake bayarwa mafi girma, kyauta da ake bayarwa mafi girma ta Al-Malik Fahad, aka ba shi kyauta afsahu man nataqa bil fil qarni al-20, shi ne mafi fasahar wanda ya furuci da Larabci a karni na 20. Saboda haka shi mu kuma fasaha ce take kai mu wajensa, mu yi sha'awar cewa tunda shi baya ɗaukar hoto kuma baya bidiyo. To kaji masu faɗa da hoto da gaske, ba wa'annan da za su yi ta bidiyo kuma shi ke nan su dawo su ce ba za a abin da ɗin hoto. Sun shi baya ko ɗaya, shi sa ba hotonsa. Yanzu da za ka shiga intanet ba ka samu hotonsa, sai dai kawai a yi kwatancensa. Baya hoto, baya hoto ko na kyamara ko na bidiyo ko da iri. Shi in dai kana son ka ji karatunsa, sai dai ka ji audio. In dai karatunsa kake so ka ji, sai dai ka ji audio. Kuma shi ya tsananta sosai ko a manyan tarika, shi yasa ma baya halarta. In an gayyace shi baya zuwa, dan ma kar a je a masa. Duk mai neman sa, in ya tsara duk sakonninsa, sai ya je ya shiga masallacinsa ya isar, a ɗauka a audio, shi kenan sai a yaɗa shi, dan ma kan ma zo a wannan ɗinsa. Bara su Sheikh bin Baz, su a tsarin su ba su yi, sai dai su yi audio. Su nasu darussan su na ƙashin kansu ba a ɗauka, sai dai a ɗauka kawai sauti. Amma kuma an gayyace su taro, in ya zama yadda kuka tsara, yadda organizers ɗin suka tsara, an kawo kyamara, to ba za su ce komai ba, kenan sai a yi.
Amma su akan kansu dai su ba su yi. To shi kowanne shi yasa ko su gayyata ne sai ya zure. Yasa ba za ka ji an ce ga laccarsa an gayyace shi waje kaza ko ya je zai yi kaza ba, duk saboda kauce ma wannan. Ku tsarin ku ya kuka fahimta, shi ba zai iya canja ku ba. Ko za ka ga bai da wani audio ko kalma 10 da ya akan hoto, shi wannan ra'ayinsa ne, ba zai yi ba, shikenan. Kai kuma in kana da ra'ayin ai ka je kai. To kaga haka ake son, ya san matsala ce ta saɓani, amma kai saboda baka kai ta ƙoƙarin wai wanda yake yin sai ka fitar da shi ma daga sunna gaba ɗaya saboda tsabar zurfafawa da wuce iyaka. Allah ya kyauta. To wannan kuma dama sai ka zo Najeriya kuma ma su shi kuma fa mai yin wannan din ma, mu yanzu duk masu yin wannan a Najeriya, abin damuwar shine suna fa yin bidiyo, suna fa yin bidiyo. Ya ci ya yi shiru da wannan tunda yana yi, sai ya makale a jikin hoto ya ta ƙoƙarin fidda mutane. Ba ka ɗau wani ra'ayi ko ta fahimta ba matsala ba ne, amma kar ka tsananta, musamman matsaloli waɗanda za su karɓi saɓani, wanda duk wanda ya yi karatu a gaban malamai, ya yi usulul fiqh, ya san matsaloli waɗanda suke karɓar saɓani, me yake jawo a yi saɓani. Wannan irin matsalolin dole sai an yi saɓani a kansu. Irin wannan ba a san in ka ɗauki wata matsaya ka kausasa harshe akan waɗanda suka saɓa maka, ya saba da tarbiyya ta ilimi. Allah ya kyauta. To shine Allah ta'ala ya ce bal ya'tu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Allah ya ce
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
Na'am.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Imam Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga Sayyidina Jubair ibn Mut'im, Allah ya kara masa yadda. Bayan an yi yaƙin Badar, fursunonin da aka kama su cikin mutanen Makka guda 70 ɗin nan, mutanen Makka sun naɗa kwamiti waɗanda za su zo su biyo kadin ‘yan uwansu da aka kama don su fanshe su, a zo a tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi Sayyidina Jubair ibn Mut'im yana cikin wannan kwamitin. Lokacin da suka zo Madina, wato da lokacin magariba yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya shiga sallah. Saboda haka a cikin sallarsa sai ya karanta suratul Tur, kuma ya karanta suratul Tur ne domin ta taba musu zukata. Don duk wanda yake jin harshen Larabci aka karanta waɗannan ayoyin na suratul Tur, babu shakka inda yana da rabo na imani to zai musulunta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta suratul Tur, daidai lokacin da shi wato Jubair ibn Mut'im ya zo kusa da masallaci, sai tarar da manzon Allah yana karanta waɗannan ayoyi, ya zo daidai waɗannan ayoyin: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Yace saboda yadda waɗannan ayoyin suke taɓa zuciyarsa, ya ce kada kalbi an yatir, sai da zuciyata ta kusa ta fure saboda tsabar yadda waɗannan ayoyi suke tasiri a cikinta. Saboda haka ya ce wa kana zalika awwala ma waqra al-iman fi kalbi, ko awwala waqri al-iman fi kalbi. Ce wannan shine farkon lokacin da imani ya fara shiga cikin zuciyata. Saboda haka shi daga nan kuma shi kenan kawai sai musulunta. Shi an turo shi ya zo ya fanshi wasu kafirai, kuma shi ya musulunta. Saboda haka, saboda ayoyi ne masu ratsa zuciya. Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay. Am ɗinnan bi ma'ana hal, sai sa wani lokaci a ce bi ma'ana bal, wani lokaci a ce bi ma'ana hal, wasu yaƙin zance shi yake fayyacewa. Am bi ma'ana hal istifhami ne, shin su ɗinnan khuliqu min ghairi shay, halittar su aka yi ba tare da mahalicci ba? Am humul khaliqun, ko kuma su ne suka halicci kawunansu? In za a ba da amsa ne za a ce a'a, Ma min khalqin illa walahu khaliq, kamar yadda ka'ida ma min masnu'in illa walahu sani, ba wani abin halitta ko wani abin san'antawa face yana da wanda ya san'anta shi. Saboda haka su ɗin nan halitta su aka yi, ba su suka halicci kawunan su ba. Shine am khuliqu min ghairi shay am humul khaliqun. Ko su suka halicci kawunan su? Ba su suka halicci kawunan su ba. Am khalaqus samawati wal arda, shin ko kuma su ne suka halicci sammai da ƙasai? Am humul musaidirun, ko kuma su ne suke da iko akan al'amura, su suke da saidara, su suke da tacewa, su suke tafiyar da al'amura, su suke zuwa da sanyi, su suke zuwa da zafi, su suke zuwa da bazara, su suke wannan, ba su suke yi ba. Na am humul musaitirun, ko su ne suke riƙe da madafun iko, suke jujjuya al'amura? Am indahum kaza'inu rabbika, ko kuma taskokin Allah a hannunsu suke? An gane, wato am indahum kaza'inu rabbika am humul musaytirun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, ko su ne suka halicci sammai da kasai? Allah ya ce bal, bari ne, la yuqinun, ba sa sakankancewa ne da abin da ake karanta musu na ayoyin Allah. Am indahum kaza'inu rabbika, shin ko su ne, ko a wajen su taskokin Allah suke, taskokin Allah na arziki, taskokin Allah na rayuwa, taskokin Allah na tsirrai, taskokin Allah na ruwa, ko a wajensu taskokin Ubangiji suke? Am humul musaidirun, ko kuma su ne suke da iko akan al'amura, su suke tafiyar da al'amura yadda suka ga dama? Ma'ana waɗannan abubuwan da ake lissafowa, in kana da ɗayansu, kila wannan shine zai ingiza ka kai abin da ka ga dama. Amma waɗannan ababen da ake lissafowa, in ba ka da ɗayansu, ba ka da iko akan ɗayansu, to ai roƙo da ɗaga hanci ai ba naka ba ne. Ina jin ko gane. Allah ya ce:
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Am lahum sullamun yastami'una fi. Allah ta'ala ya ce ko suna da wani tsani ne da suke tattakawa, yastami'una fihi, su tafi can sama su yi satar ji, a can ne suka jiyo waɗannan kalmomin da suke maka isgilanci da su. Falyati mustami'uhum bi sultanin mubin, to shi mai jin nasu sai ya zo da hujja mabayyaniya. In hakan din ne, in matattakala suka taka suka je can sama suka jiyo wainar da ake toyawa, a nan ne suka samo waɗannan kalmomin da suke amfani da su na faɗa da musulunci, to ai shi mustami'uhum din wanda ya tafi a madadin su ya wakilce su ya je can saman ya jiyo, sai ya zo da hujjar da ke nuna ya je saman ya jiyo. Shi ne bal ya ce mustami'uhum bi sultanin mubin. To kaga wannan ma kowace daga cikin waɗannan tambayoyin istifhami ne na ƙwanƙwasa, na rankwasar kai, ma'ana dai ba haka ba ne. Waɗannan maganganun da suke faɗi maganganu ne na molanka, su ne suke ƙirƙirar kayansu don su faɗa da gaskiya. Allah ya ce:
أم له البنات ولكم البنون.
Am lahul banatu wa lakumul banun, ko kuwa wato zai zanto shi Allah subhanahu wata'ala shi ke da 'ya'ya mata, ko kuma wala kumul banun, ya keɓance ku da 'ya'ya maza, domin kafirai na Ƙuraishawa, kafirai na Makka, yana cikin aƙidar da suke kai ta kafirci shine suna da'awar cewa mala'iku 'ya'ya ne mata, mala'iku mata ne kuma 'ya'ya ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wato abu biyu ne: na farko sun yi da'awar cewa su mala'ikun mata ne, na biyu kuma sun yi da'awar cewa 'ya'yan Allah ne. Shine Allah ya ce: a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alu astafal banati alal bani ma lakum kayfa tahkumun. Ma'ana shi yanzu Allah subhanahu wata'ala shi sai ya zaɓi, sai ya zaɓar wa kansa ‘ya'ya mata ko kuma ya keɓance ku da ‘ya'ya maza, tunda su a wajensu mata aibu ne, matan tawaya ne. Wa iza bushira ahaduhum Bima daraba lirrahmani masalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Tunda su a wajen su yaya mata tawaya ne kuma, amma tare da haka saboda tsaurin kai da rashin kunya kuma sai suke jingina su ga Allah. Shine Allah ta'ala yake musu raddi, am lahul banatu wa lakumul banun. Ma'ana wannan shi ma ba haka ba ne, wannan da'awar tasu ita ma ba haka take ba. Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum ajra, shin ko kuma kana tambayar su su baka lada ne akan wa'azin da kake musu? Duka am ɗin nan ya ma'anar ta hal ne. Shin kana tambayar su su baka wani lada ne kan kiran da kake musu zuwa ga gaskiya, zuwa ga musulunci? Fahum min magramin musqalun, balle su yi da'awar cewa tarar da ka sa musu, kuɗin da ka yanka musu ne ya musu nauyi, shi yasa suke neman hanyar da za su guje maka. Kaga dai amsa shi ne ba wani abu da kake nema a wajensu na lada. Na.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Shin ko kuma a wajensu akwai wani ilimi na gaibu ne a tattare da su? Fahum yaktubun, balle su ce wannan gaibin da suka rubuto ne suke zuwa suke kalubalantar ka da shi. Shine am indahumul gaibu, shin akwai allan gaibu ne a hannunsu? Sun san gaibu ne? Fahum yaktubun, balle su ce wannan gaibin da suka rubuto ne suke fito na fito da kai, suke kalubalantar ka da shi. Shi ma dai shine babu wani abu na ilimin gaibu. Wayannan duka wato tambayoyi ne, istifham ne na a kwankwashe su dan a kore musu duk wani dalili da zai sa su su bijirewa gaskiya. Duk abin da zaka iya hararowa wanda zai iya zama kila kaza ne ya sa su suka bijire, wannan abin sai ka ga korarre ne a haƙƙinsu, su ma ba su yi da awarsa ba, su ma sun yadda babu shi. Kenan ashe tsagwaron kafirci ne kawai. Na.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Am yuriduna kaidan, suke nufin su kulla maka wani kaidi ne suke kulla wa da'awarka wanda suke son su kai ta ƙasa. Suna ga ta wannan hanyar za su iya wato a za su iya rusa gaskiyar da ka zo da ita. Allah ta'ala ya ce ballazina kafaru humul makidun, su kafirai kuma dai suna nufin wai kaidi ne da haka, wannan abin da suke yi na faɗa da gaskiya kaidi suke nufi da haka. Ballazina kafaru humul makidun, su ne ababen yi wa kaidi, su ne wanda kaidin su zai cinye su, saboda suna yin kaida. Saboda haka kaidin nan nasu ba inda za su je, domin suna kulla kaidin kuma Allah yana mai musu da martani. Su ne wanda kaidi zai cinye su. Na.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Allah ya ce am lahum ilahun ghairullah, shin ko suna da wani Allah ne baicin Allah? Subhanallahi amma yushrikun, sarki ya tabbata da Allah amma yushrikun, daga abin da suke yi na sanya masa abokan tarayya. Allah ya tsarkaka daga wannan, shi kaɗai ya cancanci a kaɗaita shi da bauta. Na.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Ka to dole dai a ƙarshe dai tsayawa za mu yi. Ina son mu kai zuwa ƙarshen surar, to amma zai zama ayoyin mun yi musu fassarar gishiri da mandan yayi yawa, ko ba haka? Kuma wannan ba manhajin tafsirin mu ba ne, ko ba wai buƙatar mu kawai a yi ta gudu wur wur wur, a ce an yi shafi bakwai takwas, ko an yi izu guda, ko an kaza, an gama sura kaza. Mu ba wannan shine hadafin mu ba. Buƙatar mu fitar da sako na Allah, isar da saƙon Qur'ani filla filla yadda mutane za su hankalce shi su fahimce shi. Saboda haka ko aya ɗaya ce ta rage, in tana buƙatar dogon bayani, a ce aya ɗaya ce ta rage a cikin sura, gwara a rage ta a ba ta hakkinta na tafsiri, a yi bayanin da ya kamata. Saboda haka za mu dasa aya a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. To na.
Akwai wani abubuwa. Jiya akwai takardar da aka bani wanda wani ɗan uwa mai suna Muhammad ya ba da shawarwari zuwa ga Muslim Umma. Takardar tana hannuna, ina gida, da zan fito kuma sai na sha'afa na bar takardar a gida. To amma abubuwan da ya gabatar na shawarwari a cikin takardar na kiyaye su. Ya ba da shawarwari guda uku, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma dukkan waɗannan shawarwarin da ya bayar, ƙwarai da gaske shawarwari ne masu kyau, masu muhimmanci. Shawara ta farko da ya bayar, ya ba da shawara tun da daga cikin manufofin Muslim Umma akwai taimakawa arami, zawara wanda aka basu da marayu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati kal mujahidi fi sabilillah. Saboda haka wanda taimaka musu ɗin nan daidai yake da jihadi na ɗaukaka addinin Allah. To cewa yana ba da shawara a samar da wani tsari a ƙarƙashin Muslim Umma na tallafa musu don a aurar da su. Wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma dama yana cikin jumlar taimaka musu ai shine idan a sun buƙatu ga aure a taimaka musu. Wannan yana cikin manufar. Sannan ya ba da shawara ta biyu game da abin da ya shafi sana'o'i. Wannan ma shawara ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai shawara ta uku game da abin da ya shafi harkar kuɗin shiga, cewa wannan kuma yana cikin abu mafi muhimmanci, ya kamata a ce a samar da wani tsari na musamman. Wannan kullum a cikin nazari muke game da shi, ko ran nan ma in ba ku manta ba na yi magana. Domin duk waɗannan abubuwan ai su ayyukan ayi kaza ayi kaza mai sauƙi ne, amma me za a yi da shi shine a nan ne gizo ke saƙa. Saboda haka wato shi gudanar da aikin yana da sauƙi, amma duka ayyuka ne na kuɗi. Ko kullum muna faɗi manufofin nan na Muslim Umma guda uku, duk waɗannan ayyukan ayyuka ne na kuɗi, kuma kuɗaɗen mazajen kuɗaɗe. Shi yasa ma ai tun farko muka ce waɗannan da manufofinmu ne, amma ba mu ce yanzu yanzu za mu fara aiwatar da su ba. Mu wannan da'awar ba tun farko. Muka ce sai dai babbar manufar, tun da dama manufar mu ta farko da'awa, wanda da'awar ita ta kawo mu ma ga wannan matakin har aka kafa Muslim Umma din. To da'awa wannan ba za ta tsaya ba, za mu ci gaba da yi ita kan wannan bakin rai bakin fama. Amma su sauran manufofin, to wannan kuma sai a hankali a hankali za mu yi ta shirya mu kai lokacin da za mu riƙa aiwatar da su. Amma a cikin haka ɗan wani abu da zai taso lokaci ɗaya ba wai yana nuna mun shiga cikin ayyukan ne ga dangadan ba. Yanzu wannan wata matsala ce muka ga cewa lallai akwai buƙatar mu ɗan taimaka wajen a gudanar da ita. To wannan za mu na yin ɗaya haka, biyu in ya taso lokaci zuwa lokaci. Amma ƙaddamar da ayyukan, to wannan kuma sai daga baya. Yanzu abin da muka fi damuwa, ya za mu yi mu tara kuɗi, tunda abubuwa ne na kuɗi. Kuma manufofin mu a Muslim Umma ba kamar irin manufofin da aka saba gani wai a sauran associations da organizations ba ne. Wallahi ba shafa labari shuni ba ne. Muna shirin da ko mu ɗin nan ba mu nan, 'yan bayan mu za su zo su dora akan waɗannan manufofin. Kuma za ma mu providing musu form wanda daga baya duk za su cika. Abinda muke buƙata daga waɗannan membobin, kowa ya yarda a cikin su cewa a kullum zai ba wa asusun Muslim Umma ₦200, ya sa a ransa, in ma a kanka ne, in a iyayenka ne, in a mahaifiyarka ne, in a mahaifinka ne. Mu da abin da muke buƙata a yi masu mu samu wasu membobi. Kamar da muka ce, tsarin Muslim Umma duk abin da za a gudanar daga kawunan mu ne, ba wai tsari ne da mu za mu zauna mu riƙe kafa muna bin kan yan boko da jami'an gwamnati da 'yan siyasa muna yawon neman taimako a wajen su ba. Mu wannan baya cikin manhajin mu. Wannan ɗan kaɗan ɗin da za mu tarkata a junanmu ya fi kyau, kuma ya fi albarka, kuma ya fi ɗorewa. Ku je ku yi bincike, ku karanta yadda aka karanta aka kafa Jami'atu Salafiyya da ke ƙasar Pakistan. Ku ga ya aka kafa ta. Mutanen da suka fara saka mata ɗan ba su kuɗin ma ba su da shi, kuɗin ma da za ka ɗauka ka bayar taimako ba su da wannan hanyar. Sai suka yi tsari a junansu, ai kowa yana cin abinci a gidansa. To duk wanda ya zo zai ci abinci a gidansa, ya ɗebi tafin hannu guda ɗaya daga abin da zai ci. Kaga dai wannan ba zai sa a ce ba a ƙoshi ba. Ya ɗauki tafin hannu, shikenan an sanya kwando-kwando ko an sanya bokiti-bokiti a dukkan tituna. Ka fito sai ka zo ka zuba a ciki.
An sanya wakilai wanda su kuma za su na tattara wannan abincin da aka tara. Saboda haka wannan abin da aka tara shi ne in ya kai wani mataki sai kuma a sayar da shi, sai a ga to me za a yi. Da haka da haka da haka da haka suka samu primary, suka samu secondary, yau ake da a aljami'atu salafiyya. To kaga Allah ne kan yi manufa, dan abu ne wanda babu gaggawa, ba lalle ne wani wanda kuka fara dole sai ku ne abin zai nuna a hannun ku ba. Da za ku yi abin da kuka yi ne, bayan ku wasu su zo su dora. Irin wannan nagartaccen tsarin in aka yi shi aka yi haƙuri, to shine yake billewa, shi yake dorewa. Saboda haka a yanzu haka wannan ƙofa ta buɗe. Akwai Sadiq wanda yana zaune yanzu haka, Sadiq Hassan Abdulsalam. Akwai kuma ɗan agajin mu shi wanda yake mai taimaka masa, Majewa kenan, ga shi a tsaye. Wayannan mutum biyu su ne aka ayyana su kan wannan aiki. Wanda yake so zai ba da sunansa da kuma lambar wayarsa. Sannan kuma yana cikin, kamar yadda na ce, za a zo daga baya za a yi providing form wanda mutum zai cika, wanda yake nuna cewa lalle lalle ya ji ya gani zai yi wannan. To wannan su ne za su riƙa tuntuɓa na wannan alkawarin da ka ɗauka. To lalle ya kamata a ce kana ƙoƙari wajen cika shi. Insha Allah ta'ala wannan nan zuwa a rufe wannan tafsirin, tun da kun ga abin da ya rage mana yanzu yan kwanaki ne yan kaɗan. Saboda haka kafin a rufe tafsiri a nan za a yi sannan a waɗanda muke haɗuwa da su a masallacin Juma'a, su ma za a gabatar musu wannan kudurin namu. Haka a wajen Idi shi ma za mu gabatar da wannan kudurin. Abin da ya sa za mu yi form don mu san waɗannan wato membobi ne wanda suka ji suka gani, suna cikin wannan sha'anin, waɗannan ayyukan, suna son su saka jarinsu, suna son su shiga cikin wannan sadaka jariya. Saboda haka waɗannan sun zama waɗansu wato permanent members ne a cikin Musulun Umma, wanda muna nan muna sane da su ko a raye ko a mace ana tare. Shine manufar haka, shine amfanin ka cika ko. Saboda haka Musulun Umma har abada ba za ta manta ba, tana nan tana riƙe da bayananka. Kuma rayuwa sau da yawa a wannan abun kila ya zama ma kai zai taimaka. Wannan tsarin mu ne da mun shirya shi insha Allah tabaraka ta'ala. Kuma daga yanzu da na yi magana nan kana iya ba da sunanka da lambar wayarka. Kuma haka zuwa gobe har zuwa lokacin da za a rufe tafsiri ta ɓangaren nan majalisar tafsiri kenan. Haka ta ɓangaren masallacin Juma'a za mu yi bayani. Haka kuma a wurin Idi ma, kamar yadda nace, za mu yi bayani. Wannan ko ba a buɗe ta duk dai wannan a yunkurin ya zanto wato an samu wata hanya ta samun kuɗin da su ne za a dinga tafiyar da waɗannan ayyuka. Kamar yadda na yi bayani ran nan, akwai mutanen da wallahi sun ɗaukar wa kansu. Akwai wanda kullum, kamar yadda na ce, sai ya saka 1,000. Akwai wanda kullum sai ya saka 200. To alal musi kadaru wa alal muqtir qadaru. Amma mu wannan tsarin da muka fita 200, in kai ne akan kanka 200, in mutum ya yi niyya ba komai ba ce. Masu shan taba za su gaya maka wani yana shan tabar 500 a rana, ko ba haka ba ne? Kuma hayaki ne ya hura shi a banza. Saboda haka balle kuma yan masu shan ƙwaya sukan Allah kadai ya san ta nawa suke sha. Saboda haka a wannan 200n da ka rena, wannan ya haƙuri ya bayar, wannan ya haƙuri ya bayar, sai kaga an gina abin da za a taimaki al'umma da shi. Saboda haka kan mu rena wannan, kuma mu ba mu gaggawa a cikin tsarin mu, dan ba gasa muke da kowa ba. Wannan shi ne. Dan haka duk wanda suka ji suka gani, wannan ƙofar an riga an buɗe ta. Amma duk wanda ya san wasa ne ko yayi ne nan, mutanen mu sun ɗauki harkar taimako kamar yayi. Lokacin da aka maka bayani zaka munka ya tashi, bayan sati ɗaya, sati biyu, shikenan abin ya zama shafa labari shi. Mu a Musulun Umma babu wannan, babu wannan. Ke sa muna zaune a can da shi sakataren Musulun Umma, wani memba ya zo muke magana da shi, ya biya ba su sukan da suke kansa na wajen shekara 2, wajen shekara 2. Saboda mun karga kace ɗin nan akwai kuma mutanen da aka saka su a matsayin su ne investment committee. Su suna ba da wani taimako, kuɗin ba za a taɓa shi ba. Shi wannan kuɗin shi ne ake so ya kai wani matsayi da za a yi wani abu da zo mu gani da shi. Saboda haka ba a taɓa wannan kuɗin. To duk wanda yadda ya shiga, ko bayan ya mutu, sai mun je mun tsaya akan iyalansa cewa muna bin sa bashi ya ba mu. Saboda shi ce ya ji ya gani. Ina jin kun fahimta. Dama mutane ne da mun isa da su, shi yasa ma ba mu yarda wani ya shiga ba sai wanda muka isa da shi, wanda za mu iya zira hannu a aljihunsa ma mu ɗauko abin mu. Ina jin kun fahimta. Dama mu ne ya mu ya mu. Da haka mu ba mu damu ba dan kayi shi wata 5, shekara baka bayar ba, mu ba ruwanmu da kai.
Amma dai yana nan akan ka, mun san sai ka bayar. To saboda haka wannan shi ma wanda muke magana na 200 nan, wallahi duk mutumin da ya riga ya cika, to wallahi ya zama bashi a kansa. Saboda haka duk wanda wasa ne ko wani ne kada ko ba wani abu na yayi muke yi ba. Kuma kamar yadda na ce, Musulun kuma na daɗe ina faɗi, da gaske muke yi. Kuma waɗannan manufofin Allah zai ya gani daga cikin zukatanmu, muna kishin su kuma da gaske muke, kuma Allah zai taimake mu a kansu. Saboda bisa ka'ida ta Allah ne ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Sannan na biyu, akwai ɗaya daga cikin membobin mu a Muslim Umma wanda yake cikin masu taimakawa ƙwarai da gaske, Alhaji Ibrahim, Alhaji Umar, wanda Alhaji Ibrahim, Alhaji Umar Ganjarma ya cikin mutane wanda suka ɗaukar wa kansu duk bayan lokaci suna ba da tallafi na musamman ga marayu da suke buƙatar taimako a ƙarƙashin umbrella ta Muslim Umma. Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka yanzu ma ya kawo kaya kamar set 100 wanda suke na ɓangaren mata da na ɓangaren maza, sun kai 100 da wani abu ma, wanda kuma wannan shi ba wasu a azumi ba, dama yana yi duk bayan lokaci yana yi. Sannan ya kawo da kuɗi 100,000 wanda za a ba shi tallafi ga marayu. Shi kuɗi dama ma an daɗe da yin magana. Akwai wata ƙungiya da suka zo suka nuna mun wani aiki da suke yi a Nahuta, wanda yake a gidan wasu marayu ne, wanda in ka gani abin tausayi ne. Da yake na san yana cikin masu taimakawa, nan take na kira shi da tallata masa wannan, kuma ya ce ya ji ya gani, insha Allah zai taimaka, wanda kuma ya cika wannan alkawari. Allah ya saka masa alheri. Saboda haka kafin mu rufe tafsiri, shi ma wannan kayan da aka kawo na marayu, insha Allah ta'ala a nan a majalisin za mu kaddamar da wannan tallafin marayu. Dama muna da marayun mu na Musulun Umma, saboda haka shi ma wannan za mu gabatar da shi insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa, Allah ya saka masa da alheri, ya yi albarka a rayuwarsa da a dukiyarsa da iyalinsa, kuma Allah ya yawaita wa al'ummar musulmi ire-irensa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi da ya kare shi. Allah maɗaukakin sarki ya kaɗe hau. Allah ya sa a gama lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa da rufa mana asiri da falalarsa. Sai menene? Akwai ɗumbin bayan Allah wanda suke buƙatar a sa su a cikin addu'o'i. Akwai ɗan agajin Musulmi Abubakar Tahir, wanda yake fama da rashin lafiya, wanda muke mai addu'a ga aran amma dai addu'a ta yi tasiri. Kuma yau Allah ya yi ya fito. Akwai kuma dattijuwan nan Hajiya Ladi, a mai ɗakin Alhaji Bakura Baba, wanda ita ma muna mata addu'a da jiya ma yanzu muna tare da shi a nan, rai ya yi halinsa. Yau Allah ya mata rasuwa, an yi janazar ta yau. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya albarkaci zuriyarta, Allah ya albarkaci bayanta, Allah ya kyautata bayanta, Allah ya ba wa mijinta haƙuri da sauran iyalinta, Allah ya ba su zuciyar ɗauka, ya ba su zuciyar dangana. Allah maɗaukakin sarki ya sada ta da rahamarsa, ya haɗa ta da mala'ikun rahama, ya haskaka mata kabarinta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa jinyar da ta yi ta zama kafara a gare ta. Allah maɗaukakin sarki ya sa jinya ta zama kafara. Da sauran matattun musulmi baki ɗaya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Duk abin da ke sa mu fargaba yana ba mu tsoro, Allah ya amintar da mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.